ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya gare shi, mahaliccin kowa da komai, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Saboda haka ya saukar da yadda za mu yi bauta cikin littattafan da ya saukar wa annabawa manzanni, suka yi ta zuwa da shirya daga Allah zuwa ga bayi, lokaci bayan lokaci, har ya kawo shugabansu gaba ɗaya, shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. To alhamdulillahi, gashi yau Allah ya kawo mu ranar 4 ga wata na tara, shine watan Ramadan. A bana hijiran manzo Allah alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekara 44. Kuma ila yau yau ɗin yini ne na 26 ga watan uku, shine watan March, wanda sashin Kiristoci ke ganin bana shekara ce ta 2023 bayan haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Kuma gashi Allah ya ba mu ikon ɗora darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, Suratu Saba. Mun yi karatu cikin surar har zuwa kan aya ta 11, inda Allah ya nufa muka tsaya a jiya. Wato, zaman duniya cin kasuwa ce da za mu girbi riba shiga aljanna sanadin aikin imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari. Allah ka mana dace. Kuma wannan rayuwar ta duniya, kafirai da fasikai da munafukai suna cikin mugun sawarwari wanda suka jawa kansu da kansu. Saboda mutumin da ya ƙaryata Allah, yake shirka, yake kafirci, yake ayyukan saƙo ba ƙaƙƙautawa. In aka mara wa'azi, madadin ya mai da hankali ya gane, sai ta baragada yana faɗace-faɗace. Wato shi baya son a yi mar maganar shari'a. To da yake akwai nagari, su ne mumine musulmi masu imani da muka yarda da cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kaɗai. Allah shi kaɗai yake a cikin zatinsa, bai haɗa zatinsa da wani taliki ba, kuma shi Allah dama yana nan. Duk wanda ba Allah ba, an yi lokacin da babu mu talikan duka, amma Ubangijinmu na nan. Tunda dama yana nan ba tare da talikan ba ko da ƙwaya ɗaya, kaga shi mai cikakken iko ne Allah, mai cikakken ilimi ne Allah, mai cikakken ji da gani ne Allah. Dukkan sufofi na kamala sun wajabta ga Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da yake na kasawa da gajiyawa, to Allah ya tsarkaka, ba zai shafe shi ba.
Wace baya jiran kowa ya taya shi ta kowane sashi, da Allah na jiran bayi su taya shi ya yi halitta, da yanzu bai halitta kowa ba, don bayan da duk ba ko ɗaya. To da ya za a yi wanda zai kama mar in ya kama masa ɗin, tunda baya nan. In mutum fa baya nan baya nan. To ku duba duniyan nan da yake Allah yake juya ta. Duk ɗan Najeriya a bana daidai waɗannan watanni, idan kamar bayani na ƙoƙarin shiryarwa, to kar ka manta da maganar siyasa da zaɓe, don ana yayinsa. Likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Ba za ka zo za ka yi wa mutane bayani ka manta da halin da suke ciki ba. Yanzu alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Idan muka auna za mu ga abin da ya mana rana sosai shine roƙon Allah. Don ku kun sani mun fi kusan shekara da nawa muna ce mu roƙi Allah. ‘Yan duniya sun yi mana wato taron dangi, maƙaryata, miyagun bayi, mayaudara. In muka leƙa ta can za mu fita sai muga sun tara gun. In kai ta nan sai ka gan su tare, baya haka, gaba haka. Masallacin nan shaida ne, ko ma sashin ku Saidu ne. Sai na ce muku jama'a an mana fa ƙofar rago. Na ce ga dabara, ku zo mu taru mu roƙi Allah. Mu ce ya Allah ka ɗora mu akan daidai. Sai muka yarda muka yi ta addu'a. Jama'a an yi haka ko ba a yi ba? Gashi mun riga mun ci sa'a, dama Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni ala ramma.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ubangiji ya ce da manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya duka don mu san daraja da amfanin addu'ar da ba shirka a ciki. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku ya ku talikai, Allah ya sa ɗaya daga cikin jagororin talikan gaba ɗaya na kan gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya talikai, wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni, in kun yarda da wannan astajib lakum, zan amsa muku in kun yi addu'a. Jama'a kun san dai Allah baya saba alƙawari. To da ya ce mu roƙe shi, ai ya mana alƙawari. Me alƙawarin? Yace astajib lakum, in kun addu'a zan amsa muku. Sai ya nuna duk wanda kaga yana girman kai baya sanya addu'a ko yana mata wani tawili, to kafiri ne, munafiki mara nasara. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, addu'a ibada ce, don haka kar wani ya hada ta da shirka. Innal ladzina, lalle waɗannan da yastakbiruna suke girman kai, an ibadati, suke yin bautata ta hanyar roƙona, shikenan sun karkansu da kansu. Ƙarshen lamarinsu sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ranar tashi alƙiyama za su shiga wutar jahannama suna walaƙantattu. Allah kai mana tsari. Jama'a sai muka yi ta addu'a, Allah ka ɗora mu akan daidai. Jama'a ya Allah ya amsa. Abinda muke buri da san da muke raye da cikin kabari da ranar tashi alƙiyama, Allah ya mana ƙarfin arzikin mu rayu muna musulmi masu imani, mu cika muna musulmi masu imani, mu tashi ranar tashar kiyama muna musulmi masu imani. Allah ya daga darajojinmu ya shigar da mu aljannar firdaus muna musulmi masu imani. Shikenan sai ga wani sashi ya taho bana, jama'a muslim muslim. To kaga mu da muke wannan addu'a sai muka zo ga wata kalma.
Insha Allah wanda ya wannan abin zuciya ɗaya, a zuci da baki da aiki, ba dan kuɗi ba, ba dan kabilanci ba, ba dan bambancin launin fata ba, domin Allah ya yada addini na musulunci a bayan ƙasa, adalci ya shimfiɗu, la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Ikon Allah, ƙarya ba ta ɗorewa. Tun wancan zaɓen an ce wai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganin alama. To ashe Najeriya nan gaba harkokin zaɓen nan za su yi kyau. Sai Allah ya kawo wani tsari wai card reader a wancan, ko ba a yi ba? Shikenan sai muka ga gurin da ake ɓuya a daddangwala ƙuri'a ƙarfinsa ya ƙare. Don card reader tonan asiri ne ga ɗan aringizo. To ashe akwai one card reader a gaba, shine BVAS. Ko da BVAS da card reader wani bai fi wani tonan silili ba. To don wanda ya je ya ɓuya ya ƙi yadda a ɗau hotonsa, ko ya ƙi yadda a ɗau hoton mutanensa, aka ce yaya kai haka, ya ce ai ba su da yawa, ba sa nan ne. To yanzu da Allah wanda baya nan duk da shi a jefa ƙuri'a? Ko sai wanda yake nan? Sai aka ce a je a daddangwala, ba hoto, ba danna ɗan yatsa, amma kuma za a ce an ci. To kai ɗan aringizo ka ce ka ci ta yaya? Ya ce a mun sun danna ƙaryar ta, a je a samu manyan ƙasa. Ka ji da rashin kunya, wani ma sai ce a ce a roƙi Buhari. Ina ce Buhari ne ya ce in Allah ya da sai an yi zaɓe mai tsafta. To in dai ba rainin wayo ba ka ce a je a roƙi Buhari a yi murɗiya. Wani ya ce ku je gurin sarkin musulmi, ku je gurin sarkin Gwandu, wani har da nima ku je wajen Alhaji Sani. Na ce ni ɗin, na ce Allah ya mun tsari. Dan Allah duk waɗanda Allah ya ba su ikon faɗa su ji, me niyya alheri ga Najeriya, in ɗan aringizo ya zo, to a haɗa shi da DSS na Allah da Annabi, ko a bar su su lalata ƙasa, ko wanda ya wahala ya fito ya yi zaɓe a ce ba shi ya ci ba, a ɗauko ɗan aringizo a ce shi ya ci. Don Allah sarakuna ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya kare ku daga sharrin ‘yan aringizo. Allah ya sa kada su zo fada ku. Manya-manya, wai ka ji dan rashin kunya ma wai har shi sabon shugabanmu, wato Ahmad Tinubu ko, wanda Yarabawa suka ce Asiwaju, wato jagaba, ji su ko ba haka ba, wai har shi ma a je a roƙe shi a ce ya taimaki ‘yan aringizo. Kai, lallai mutum bai da imani, al'imanu wal haya'u qurana. To Ubangiji dama duniya ya sani da nagari da mugu, kuma tilas ne cin kasuwa da maki. Yawa an za a je kasuwa, wani ya ce ya kai dawa don a sayar, wani alkama, wani shinkafa, wani nono, wani madara, wani kuma ya samu sabuwar reza ya saya. Kai mai sayar da shinkafa zai kai don gidan iyali a samu abinci, a sai shinkafa ko dawa. Shi kuma wancan ya tafi ya wasa reza, zai yanke kuɗin wanda hankalinsa ya wani guri. Ya ɗebi kuɗi ba tare da ya yi noma ba, ba tare da ya yi kiwo ba, har ya jiwa mai kuɗin rauni a cinya. Sai ka san ɗaya mai kyau ne ai, ɗaya mara kyau ne. To duk mugu ɗan aringizo mai cutar 'yan Najeriya, mai rashin kunya, Allah ka rusa shi. Allah ka tona musu asiri. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara yaɗa adalci da gaskiya da riƙon amana. Jagororinmu Allah ka taimake su su riƙe mu da amana. Ka duba Annabi Sulaimanu alaihi salam, Saboda aikin jagoranci da yake ya jagoranci mutane, ya jagoranci aljanu, Annabi Suleiman ya jagoranci tsuntsaye, Annabi Suleiman ya jagoranci ƙwari ciki har da tururuwa. To sai Allah ya ba shi kayan aiki, daga ciki aka samo basira a ƙere-ƙere, a ƙera jirgin sama. Gashi a nan a cikin Alƙur'ani Allah ya ce, wali Sulaimanar riha, mun hore wa Annabi Sulaiman, ay sakharna li Sulaiman ar-riha, mun hore wa Annabi Sulaiman iska wacce za ta ɗauke shi tare da majalisarsa sai tafiya cikin sararin samaniya. Don mai Allah ya hore? Wani wai shi Garba Sufa ya ce jirgin sama ikon Allah, a tashi da sunan Allah, a sauka da sunan Allah. Jama'a, idan jirgi ya yi lodi ya yi sama ya rabu da duniya, wato ƙafa 36,000. Malam, dawowa gida sai dai wani ikon Allah. Kai ba da banza ba ɗan Allah ce gani ina ganin garinmu a zuci, ban san ran da za ni komawa ba. To wanda ya hawo jirgin sama sai ran da aka dawo. Jirgin ruwa fa, mota fa, tattaki da ƙafa fa, motsawa fa, wallahi duk suna hannun Allah. Allah ya horewa Annabi Sulaiman iska, idan ya hau zai yi tafiya wajen aikin wato harkar gwamnati. Guduha sairuha, tafiyar wannan jirgin sama wato tana tafiya tun daga wayar gari sammakonta, bi ma'ana as-sabah, in ta tashi da safe wato za ta ta tafiya da shi yana sararin sama da shi da majalisarsa ila zawal, sai rana ta karkata ta fara rassa na inuwa zuwa gabar. Sannan wannan tafiyar da yi zuwa tsakar rana ɗin shaharun ta kai tafiyar wata guda. Warawahuha, idan ya tashi daga tsakiyar ranar zuwa faɗuwar rana kuma shahar, nan ma tafiyar wata guda. Ya je aikin lura da talakawa da isar da saƙon Allah da kaɗe ƙwanƙwamai, abu Allah shi kaɗai wahdahu la sharika lahu. Ubangiji ya hore abin hawa ai aiki. Kuma a gaba Allah ya ce wa asalina lahu ainal qit, kuma muka kwararar masa da idaniyar ruwa ta alƙitri, wato tagulla, nau'in tagulla. An ce da can kafin zuwan Annabi Sulaiman alaihi salam tagulla ba ta narkewa, ba za ka iya narka tagulla da wuta ba, ba za ka iya dukanta ta narke ba. Amma zamanin Annabi Sulaiman sai Allah ya mayar da ita ta zama kamar ruwa, ya gudanar da ita ta cikin ƙasa. Masu aikin baramu sai su tona sai su ga ga inda take gudu take gudu ana ɗiba. A zo a yi ƙere-ƙere na abubuwan da za a ƙera da wannan ruwa na azurfa. Fa'ajaraitu min ma'adinihi, Allah ce sai muka gudanar da wannan ƙiɗir ɗin daga baramunsa inda ake tonowa ka jaryil ma'i, abinda da baya narkewa sai ga yana gudu kamar yadda ruwa yake gudu, haka tagulla take tafiya a cikin wato ƙasa. Yace wa amilan nasu ilal yau, sai mutane suka samu ana samun tagulla, aka riƙa shiga ana tonowa ana samun tagullar da tama da sauransu tun daga lokacin Annabi Sulaiman ilal yaumi har zuwa yau.
Ko kana iya shiga mota ko jirgin sama ko wani wata na'ura ta yada labarai a ciki ba tagulla? Da waya ko babu? Da me ake wayar? Da tagulla ne. To har ila yau ɗin nan ita ake yi. Yace mimma utiya Sulaiman, daga abin da Allah ya baiwa Annabi Sulaiman, ay min al-karama, na daga girmamawa da Allah ya wa Annabi Sulaiman, allati a'atainaha Sulaiman, wanda muka baiwa Annabi Sulaiman alaihi salam. Walaulaha, in ba dan wannan ni'imar da muka bayar muka narkar da azurfa take gudana a cikin ƙasa kamar ruwa ba, to malanan nuhas, wallahi da tagulla ba ta yi laushi ba asalan, tun asalinta. Li'annahu, domin yadda abin ya kasance, qablahu, kafin zuwa Annabi Sulaiman, lam yakun yalinu aslan, tagulla ba ta narkewa ta laushi asalinta kenan. Yawa, la binarin wala bi ghairiha, wuta ba za ta iya narka ta ba, wani wuta kuma ba zai iya narka ta ba, balle ka ce bari ka je ka samo wani sinadari in aka narkawa tagulla zai narke, babu. Allah ya ce wa min aljinni, shine wasakharna lahu, kuma mun hore shi Annabi Sulaiman, muka hore mar min aljinni, na daga aljanu, talakawansa ne. Kaga je ka tara lokacin da malam yana jagorantar mu, ana koyar da mu wa'azi, muna tafiya wani garin, sai ka je ka tarar da wani dan fake-faken mai anguwa da dan gasa ta kule, ba za a yi wa'azi ba, wai yana da mulki. Sai malam ya ce to ku bar shi, ranar da za a zo daga nan a gayyato mu wa'azin, in Allah da tana zuwa. Ittaqi firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ka ji tsoron hangen nesa na mai imani, dan mai imani yakan yi nazari ne ya dubi abu bi nurillahi, da hasken Allah, wato alqur'ani, hadisi, ba da ka yake yi ba. Da haka zaka ga sun faɗi magana, gashi sun zo sun wuce. Abubuwa dubu nawa ne wanda Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya faɗa sanda yana da rai ba a gan shi ba, yanzu an gani. Abubuwa dubu nawa ne wanda Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya faɗa sanda yana da rai bai gansu ba, yanzu bayansa gashi mun gani. Abubuwa dubu nawa ne su Sheikh Usman bin Fodio suka faɗa lokacin rayuwarsu, yanzu ba sa nan, sannan muka gani. Abubuwa nawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, a cikin shekara 50 suka rinjayi duniya gaba ɗaya, saboda gaskiya ta sahabbai bisa ga gaskiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su alqur'ani. Sun taɓa fita zuwa jihadi, tafiya ta yi tafiya, suka je suka tarar da wani wato katafaren kogi ya cika maƙil. Sai kwamandan da ya ja aya ƙur'ani da sunan Allah sai ce ku biyo ni. Da ya taka ruwan, sai ruwan ya sandare, suka hau da dawakinsu suka wuce. In kaga musulmi ana wasan kura da shi, wallahi addini ya bari, wallahi addini ya bari. Fi sabilillahi, yadda aka yi a bana muka yi zaɓen nan, ba dan ƙarfi na Allah ba zai yiwu. Duk wanda yake ce kuɗinsa ya kai ya kawo, sai da Allah ya nuna mara ya faɗi har gidansa. Duk wanda yake ce shi ne mai mulki, sai da Allah ya nuna mar bai isa ba, ya faɗi har gidansa. Sai Allah ya nuna addu'an nan da muka taru muka yi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, muka ce Allah ka mana gata, Allah ka dora mu akan daidai. Sai ya ba mu kalma muslim muslim da muka zo muka faɗa, sai bayan Allah sai suka taho. Wallahi yayi kama da hawa ruwan can da bai nutse ba, don saura ƙyaras Najeriya ta nutse.
Da Allah ya ba mu iko, ai mun haye, wai hayar da mu? To wa za mu roƙa ya zaunar da ƙasar lafiya? Allah, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara wa Maka da Madina albarka da alheri. Allah ka ƙara buɗe haramaini. Allah ka kwalalo mana basira da dukiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka karya yaƙin masu neman kawo wa Afirka da sauran duniya wato hari, wanda yake suka fara gwadawa da corona. Allah ya rushe corona. Allah zaunar da mu lafiya. Allah ya ce kuma muka gudanar da wato ainal qidri, ruwan tagulla wanda da baya narkewa, ya ta abin nan. Ka duba ka ga tsarin ganganci irin na aljani. In ya fita a guje, ina tsammani ɗan adam ba zai ce a buɗe wani babban fili su yi tsere da aljani ba, ko za a yi? To da yawan aljanu sai da Allah ya sa su a ƙarƙashin gwamnatin Annabi Sulaiman. Yawa, ina 'yan bori, ina 'yan fidda aljani, mutum ya fi aljani daraja. Annabi Sulaiman ya mulke mutane, ya mulki aljanu. Ko 'yan fidda aljani, ku kawo aljanin da ya mulki unguwar mutane. Babu. Da mutum da aljani waye a gaba? A cikin wace jinsin halitta Allah ya fitar da shugaban halitta gaba ɗaya? A cikin mutane. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ala ramma.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Ya jama'a, abin da Alaramma ya karanta wane littafi ne? Zancen wa? Littafin wa? Wanda ya saukar da wahayinsa gawa? Ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce da shi, qul ya rasulullahi, ka ce innama ana basharun mithlukum, ni iyaka Annabi Muhammadu mutum ne, mithlukum, misalinku, ni ba aljani ba ne, ni ba mala'ika ba ne, ni ba farin wata ba ne, ba dutse ba ne, ba ruwa ba ne, ba ƙasa bace. Innama ana basharun mithlukum. Ya kani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce basharun mutum ne, mithlukum, kamar ku, amma duk cikin ku ba wanda Allah ya ba daraja kaman tawa. Ni yuha ilayya, ana wahayi zuwa gare ni, Allah yana wahayi zuwa gare ni da Alqur'ani. Duk cikin ku ba wanda ake wa wannan. Ba za ku iya kwatanta kanku da ni ba, amma ban bar mutum ba. Kar wani ya ce mun Allah, kar wani ya ce mun dan Allah, kar wani ya ce mun dan majalisar Allah. Annama ilahukum ilahun wahidu, iyaka abun bautawa ku da gaskiya da ni da ku duka ilahun wahidun, abun bautawa ne ɗaya, shine Allah. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, ya ce dukkan talikai abun bautar mu ɗaya ne, shine Allah. Saboda haka Kiristoci, ku shigo cikin musulunci, ba Allah na biyu. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Yahudawa, ku tuba ku shigo cikin musulunci. Uzairu ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Masu bautar aljanu, ku tuba ku shigo cikin musulunci. Aljanu bayan Allah ne, mutum ma ya fi su daraja. Annabi Sulaimanu mutum ya mulke su duka, ba aljanan da ya mulki mutane. Saboda haka mutum ne a gaba. Ku daina bori, ku daina ƙarya fidda aljani, ku daina wa mutane tsubbu. Wayansu 'yan siyasa ba basira, an je an zaɓe ka, kaje ka yi shekara 4 ba ka yi komai ba. Wasu ya zuwa ɗauko 'yan tsubbu, waya ja shiga wani ɗaki don tsabar rashin kunya ma, wai Alƙur'anin za a ɗauka wai a mai da shi kayan tsafi. Eh, ka san ɗan tsubbu, Allah ya tsine masa albarka. Sai ce wai ko a ce a tuɓe tsirara ana karatun, ana zubar da takardar, ko kuma a ce a dinga jefa gabaruwa sama ana cafewa. Ka ci tsafi, in za ka yi tsafin kama ka ɗauko Alƙur'ani mana.
Kai, lalacewa ba ta da kyau. To dan Allah, bokayen can na mutanen da na aljanin da ‘yan Yesu zai sa su ci zaɓe, waye ci? Wallahi kalmar Allah ce ta ci. Da haka wata kirista ta tashi, "Yesu gashi nan an kada su, in baka zo ka kwaɗo kujera ba." Na ce, "A Yesu dama ƙaga marko kai." Annabi Isa ba inda ya ce shine Allah, ba inda ya ce shine yake juya abubuwa. Allah mahalicci Annabi Isa, mahaliccin annabawa da manzanni duka, mahaliccin kowa da komai ɗaya ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka dan jama'a, zo ai gaskiya, ita ce tudun mun tsira a duniya da lahira. Yawa, kada yi wani kame kame. Yan tsubu, ku daina hawa tsamiya da daddare tsirara. Masu bautar dodo magiro, ana muku duka a kurmi, ku tuba, ku dawo zuwa ga hanya Allah. Dodo ba zai ba ku nasara ba, aljani ba zai ba ku nasara ba, yi wa Annabi Isa ƙarya ba zai ba ku nasara ba. Ya mutum zai je sha giyarsa ya ƙarya, ya bi matan banza, ya zo ya ce wai Annabi Isa ya ɗauke laifin? Ƙarya ne. Annabi Isa mai gaskiya ne, manzon Allah ne, dan Maryam alaihi salam. Saboda haka ba inda ya ce shine Allah ko dan Allah. Ya mutum zai je ya kashe mutane ya dangana abin da annabi? Annabawa ba sa laifi. Ya mutum zai je ya yi tsafi ya ce zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta? Alƙur'ani ya hana tsafi. Annama ilahukum ilahun wahidun, faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda duk ya kasance a ransa yana ƙaunar saduwa da Allah a cikin kyakkyawan hali ranar tashi alƙiyama, to ga hanya. Falyamal amalan salihan, yayi aiki nagari. Ya ake a gane aiki nagari ne? Fala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ba shirka. A aiki nagari akwai shirka? Fala yushrik wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada kowa da Allah wajen aikin, to ya zama aiki salihi kenan. Saboda haka mushrikai an haɗi, Allah ka sa su sake murginawa. Masu rabo Allah ya sa su tuba. Allah ya zaunar da duniyar musulmi da dukkan duniya lafiya. Ubangiji ya ba mu nasara ta duniya da ta lahira. Kowa ya sani mu zo mu bi Allah, mai da'a ga Allah da manzon Allah da shugabannin musulunci kuma dan Allah. Kar wani kuma dan an yi nasara ya zo ya dinga cewa kai wani babba ne, in ya faɗa abu sai a yi. Ƙarya kake yi. Yawa, in ma za ka faɗi wani naka ni dai ban da ni. Yawa, ba wani abin da na faɗa sai a yi. Allah ne ya ce mu roƙe shi, da ni da ku da ke da mu muka taru muka yi roƙon kuma ya amsa. Sai a ce ni ne? Sai a ce ke ce? Sai a ce kai ne? Sai a ce su ne? Sai a ce mu ne? To waye aikin? To kun ji gaskiya. Allah ka ɗora ma kan daidai. Yawwa. Allah ya hore wa Annabi Suleiman min aljinna, daga aljanu. Sai da Annabi Suleiman ya maida aljanu duka leburori. A cikinsu ya rarraba musu aiki. Akwai manya amal baina yadayhi bi izni rabbihi, wanda zai sa su ya zo ya riƙe sandansa ya tsaya yana komanda, su ta aiki baina yadayhi, a gabansa yana kallon su. Amma da ƙarfinsa ya ce a bi izinin rabbihi, da izinin ubangijinsa. Waye ubangijin Annabi Sulaiman? Allah. Waye ubangijin kowa? Allah. Waye ubangijin komai? Allah. Allah ne. Wa man yazig minhum, ko wa man yazig minhum an amrihi, an amrina, Allah ya ce wa man yazig, wanda duk ya bauɗe, minhum, daga leburorin nan na aljanu, an amrina, ya bar umarninmu, in ji Allah, inda muka ce ku yi ɗa'a, inda Annabi Suleiman ya ce ku yi aiki ku yi, in kuka bar wannan umarnin namu, in ji Allah, nuziquhu min azabis sa'ir. Allah ya ce za mu ɗanɗana masa daga wata azaba ta wuta mai tsananin zafi. Allah ya mana tsari. Kuma wutan nan iri-iri ce.
Akwai ta so mun taɓi tun daga duniya za a sa su. Fi duniya ya shiga cikin zulumi da bakin ciki a cikin duniya ya sha kayi. Yawa, sannan kuma sai Allah ya sanya wa aljanin wato yadribuhu malakun. Idan Annabi Sulaiman ya ba da umarni ku yi aiki kaza, in aka ga wani aljani yana nema ya yi nawa ya nawa, sai Allah ya ce aljani mar bulala, ya ɗauki wata wuta yadda ki shege, wato sai ya ƙona shi. Yawa, mai dukan mala'ika ne, wa ya sa shi? Allah. Dan me sun karkacewa umarnin da Allah ya ba su, su bi abin da Annabi Suleiman ya sa su, in suka bauɗe duka. Waye mai dukan? Mala'ika. Shi ne Allah ce nuziku min azabi sa'ir, sai bi an yadribuhu malakun bi sautin minha, da wata irin bulala ta wuta, darbatan tariquhu, wani irin dukan da yake ƙone aljanna. Gobe ya ƙara a gani. Wayansu an ce ai Allah ya halitta ɗan adam da ƙasa kuma haka ne, ya halicci mala'ika da haske kuma haka ne, ya halicci kuma aljani da wuta. Sai wani na karantarwa sai ce min, akara makalla na da tambaya. To na ce to na ce na sauraron ka, Allah ya sa na sani, in ba sani ba ma ka bani bashi zan je tambayo. Sai ya ce min wato tunda da wuta aka halicci aljani, wai idan an je lahira an sa shi a wuta ai shi ba zai ji ba ko? Sai na ce to ga tambaya, na ce da me aka halicci mutum? Ya ce da ƙasa. Na ce to a tura tubalin ƙasa a ƙona shi ya zama kamar tukunya, ɗan adam a kwatsa mara a kama gani ba komai. Ya ce a sai ya mutu. Na ce to ba da ƙasar aka halicci aka yi tubalin ba? Na ce to haka su ma in an Allah ya so ya musu azaba da wuta zai musu. To gashin an sa aljani ya musu bulala da wuta, in aka daka musu sai su ƙone. Idan mala'ika aka ce daka musu bulalar, in ya daka musu sai su ƙone ƙurmus. Dan an halitta su da wuta shine ba za a iya musu azaba da wuta ba. Baka san abu mai laushi ma, madara ma wallahi mutum ya sha ta ba a dace ba, in ta ruge cikinsa sai asibiti. Wanda haka in kaga an kwana lafiya Allah ne, in kaga an tashi lafiya Allah ne. Allah ka mana gata. Ci gaba.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Jama'a, da Allah ya hore wa Annabi Suleiman leburori aljanu, in wani ya gaddama ai ƙone shi ake yi ko? To su aljanun ga yadda suke yi, in ji Allah, ya amaluna lahu, suna yi mar aiki shi Annabi Suleiman ma ya sha'u, abin da yake so a mar, sai ce leburori aljanu ku yi kaza. Min mahariba, suka gina mar masallatai da harabobin masallatan, waƙila abniya murtafi'a, wasu masu fasarar tafsiri suka ce suna gina mar manyan dogayen benaye. Yas'adu ilaiha menene biduruj, sai hau kansu da wani irin tsani. In ka ga dama ɗauko yanzu don a gane, ka ce lifta, ya hau ai sama ya inda duk yake so ya je. Aljanu ne suke ginin. Wata mafila, sai ce a gurare cikin gari da sauransu su masa hotunan mutum mutumi, wani ko kama a ce na barewa ko na kaza ko na meye, don a lokacin nan Allah bai haramta musu yin ado da mutum mutumi ba. Sai gwamnatoci masu ado da mutum mutumi Ba su san an haramta yanzu ba, har yanzu wayansu suna yi. Mutum yana shakka ya je Masar, ko ba haka ba? To sai ya sa su su rinka yi masa tamathil, timsal, mutum mutumi, a yi masa hoton abu, sai a yi shi da tama da tagulla da POP, duk a yi wannan abubuwan. Walam yakun ittikhazu suwar haraman fi shari'atihi. A shari'ar Annabi Suleiman yin wayannan hotunan mutum mutumin a lokacin ba haram ba ne. Amma yanzu fa, yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma ginin ba, ɗinka abu mai rai aka yi a labule a ɗaki sai ki shiga ɗaki, saboda bai yadda a yi amfani da hoto ba. To balle fa mutum ya zo ya sassaƙa wani abu, Islam bai yarda da wannan hotunan banza ba. Yawa wanda duka gan shi ya yawa hoto sujada riddadde ne, baya da addini, ko ya sauke alƙur'ani bayan sujadar, wallahi sai dai ya tuba. Saboda haka ba a yi wa kowa sujada sai Allah. Wayannan leburori na aljanu cikin ayyukan da Annabi Sulaimanu ya sa su mar wanda yake so, wajifanin suna yi masa akusa, manya-manyan kwanukan zuba tuwo, akwashi. Na san dai su Malam Umar Mika'il sun san akwashi. Ko? Na zama ko wasu Malam Aminu ma da suke binne ba su san akwashi ba. To yana sa su su yi mar akusa. Allah tsare mu da mai mulkin marowaci. Gidan gwamnati a ci a ƙoshi. Akusan da ake yi wa Annabi Sulaiman wato kar jawab kamar kududdufi. Wa ya san kududdufi? Ka san dai girman kududdufi ko? To akwashin gida Annabi Sulaiman girman sa kamar kududdufi in ji Allah. Idan aka zo aka taɓe wannan akwashin da abinci, sai namiji 1000 ya zauna an ci an ƙoshi an tashi. To ina za a ce wai gwamnati kiki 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 kiki. Kuɗin al'umma na hannun mutum ya riƙe. Ba a bayar ba ya za a yi aiki. Ko ka zo ka tarar da ma'aikacin gwamnati yana bin gwamnatin kuɗi wata 5 ko 6, bai ci ba bai sha ba. Kai jama'a, da ruwan ciki ake jan na rijiya. Yana bin kuɗin albashi sama da wata 6 ko wani ma a shekara. In kana musu je ka ɗauko fayil ɗin ƙasar Benue ka gani. Yawwa, a je a duba. To wace irin gwamnati ce ma'aikaci bai ci abinci ba? Menene aka ce ko kawa ce ta manya? Aka ce meye na kai tashin kula? Aka ce asu ne da gwamnati. Profesa ba hatsi. Sai yara mai a tsaye ya yi turanci har ya koma kaki. Ina amfanin wannan? Wace irin gwamnati ce za a zauna a ce ba a ci ba amma a yi aiki? Maroƙan Hausa ma sai a ba da ci a ga aiki. Ko ba haka suke faɗa ba? Kana ga tsammani a cikin wannan magana ba hikima? A ba da ci a ga aiki. Yanzu za ku ɗauki mutane aiki ba ku ba su abinci ba. Ya za a ɗauki mutane aiki ba su da gidan zama? Ya za a ɗauki mutane aiki ba su da abin hawa su je gurin aikin? A zauna ana wa juna mugunta a ƙasa mai arziki irin Najeriya. Da za ga wannan magana da nake faɗa, ce wani yana can wataƙila fa yana ce yawa yau an taɓo su. Ko? To na ji an taɓo su. To kai kuma da kake sayar da suga a unguwa kullum kake ƙara kuɗi, ba mu san inda aka je ka faro naka ba. Wallahi wani bala'insa ɗan kasuwan unguwarsu ne. A sati ɗaya zai maka ƙari gida 10. Amma an ka je ma'aikatar da ake ƙera abin da yake sayarwa ba a yi ƙari ba ko sau ɗaya. To wannan ɗin inda shi ne gwamna ya ka gani dai, to inda shi ne shugaban ƙasa fa. In za mu taru mu gyara gaba ɗaya, mu taru mu gyara. Da zo yancan da suka zo suna watsa gabaruwa sama ɗin nan suna yanka kajin tsafi, wayansu ba mahaddata ba ne.
To na haddaka hadda da tsafi. To Allah ya kurmi yayi tsafi, kai kuma ka ɗau alqur'ani kai tsafi, gidanku ɗaya a lahira ina wuta, wallahi sai dai an tuba. Allah ka keɓo bayi. Wato cutar da wasu 'yan kasuwa suke a Najeriya da sauran duniya, kai ba Najeriya kawai ba, masu biye-biyen labarai ku je ku duba yaya aka yi a satin da ya wuce a Maka. Sarki Salman ya ce a watsa ma'aikatan gwamnati su shiga cikin kasuwa su ga waye yake sayar da kaya daidai, waye ya ƙara. Tun da ka ji an yi haka a Maka, to a Najeriya sai yadda Allah yi. Haka ne ko ba haka ba? To a Ghana fa, balle America. Shi bature ka ga bai maka sata ba to baka gani ba. Ba talaka mai wahala a duniya irin talakan bature. Duk duniyan nan babu kamar sa. Dukansu leburori ne. In kana mamaki, ka je New York, ka je London, ka je Paris, ka tara 'yan birnin, ka ce da Allah ina so ka bani tarihin gidan da kake ciki wanda ka gada a gun babanka ya gada a gun babansa, ka gani in za ka samu. Duk a haya suke. Inda mai gidan kansa sai wani da wani, ku je ku bincika. A ce ba ku da gida, ba gidan babanka, ba gidan kakanka, sai Turai. Idan kuma suka dinga tatse maka kuɗin albashi, su ɗora maka bashi, su ɗora maka bashi, kai ta aiki kaman an waina handir waini za a tada injin niƙa. Ba dama ka zauna. Sai ka zo ka ta ga gidan wane, ga gidan wane, shekara su 20, wannan bai san wannan ba, makwabci da makwabci. Ku je ku bincika. Shi ne suka tawo za su mana hauka a nan ƙasa. We social distance. Sai ku koyi ku je can ya cinye ku. Mu za mu yi sallar juma'an Allah ya da. Za mu duba mahaifanmu, za mu daraja abokananmu, za mu kai musu ziyara. Social distance ya ƙare a kansu. Mu a haɗa muke, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan wani a cikinsu ya kai ga ya samu mota ya saya, to a ƙofar gidansa zai fakin ɗin motar don ba su da gareji. Kuma wannan ƙofar gidan sai ya biya gwamnati kuɗi. To dan Allah, mu a nan Afirka ana mana wannan cutar? To su ana musu. Ka zo ka zubar da abinka na alheri, kun zo kun sa zanzaro, kun zazzare ido, kun buɗe ido, wai haka turawa suke. Turawan da yake ba su da yanci a jama'a su. Wallahi a cikinsu wani bai san uwarsa ba, bai san ubansa ba. Mu haka muke? Atastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair. Ga mutane nan wajen masu shafe-shafen hodojin turawa, 70% sun harbu da ciwon daji, kansa, a nan Afirka. Akwai wani mawaƙi, wai wane ne, Jackson, Michael Jackson, ya zo ya ce wai shi amma allura ya zama bature ya yi ja. Da ya harbu da ciwo, wato sai da fuskarsa ta kwakwaɓe gaba ɗaya. Shi bai dawo baƙin mutum ɗin ba, shi bai dawo batura ba. To ai inda da hankali gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Ga matan mutane nan a gida duk sun zamanto marilai, makasarai, wai sai ta yi ja. Ki yi ja ki zama me? Shi baturan yana fama da tasa fatar, baya jure wahala. Mu sauro ya ciza gaggau, fiti-fiti ya ciza mu shafe mu tashi mu tafi gona. So kullum nishi na safe daban na rana daban, amma ka bar abin da Allah ya baka, wai za ki je ki shafa wani mai ki zama ja. Wannan ba kyau, masu yi su daina. Allah ya taimake mu. Nabi Sulaiman alaihi salam, abin da aljanu suke masa na leburanci, gidan gwamnati, gidan a ci a sha a ƙoshi a yi aiki, wajifanan suna yi masa akusa, girman su kaljawa kamar kududdufi, wa ƙudurin rasiyat, Wani baya jin Hausa, wai zai roƙon baki. Ka san roƙon baki sai Bahaushe sosai. Don haka masu roƙon baki an fi samu a Kanawa. Zage-zage ma ba sa iyawa sosai. A zatona. To, sai wani shi ba jin Hausa yake ba, wai zai wasa wani mutum mai gida. Mutumin yana da mata uku ba saura ɗaya ba. To da ya fito ya yi ado yana ta sai ce, mai mata guda uku za ƙaƙa. Wannan washi ya yi. Sai ɗan maroƙin bakin Bahaushen sai ya tashi, ko ya ce, kai, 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 kai. Sai ya ce, ka ce masa mai hatsi mai madaka. Mai hatsi mai madaka. Ba ya fita ba? Gidansa akwai hatsi. Da maza da mata a ƙasar Hausa wa yake daka? Ya ce, to mai hatsi mai madaka. To ka nuna yana da mata ke. Amma ka ce mai mata guda uku kaza, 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 ka nuna matansa duk mazinata. Baka iya Hausa ba. Ko ba haka ba? Saboda haka, Annabi Suleiman ana ci, ana sha a gwamnatinsa. Mutum ya ci, aljani ya ci, ƙwaro ya ci, duk abin da yake ƙarƙashin gwamnatinsa yana ci, yana sha. Kuma yana duba dukkan sojoji har na tsuntsaye. Dan alhuda-huda tsuntsu ne. Shi ne Bahaushe yake cewa kahuhu. Ya taɓa barin bakin aiki. Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, "Ina huda-huda? Mali la ara alhuda-huda. Am kana min al-ghaibin." Ya aka yi ban ga alhuda-huda ba? Ko baya nan ne, ko bai zo aiki ba ne? To kaga, a ce kai ne shugaban ma'aikata baka san wanda ya zo ba, baka san wanda ya zo ba, ko kai ne kwamandan soja baka san wanda ya zo ba, baka san wanda bai zo ba. A moranka ya sayar da bindigogi baka sani ba. Ina tsaro? Saboda haka ya jama'ar musulmi, in dai za a karanta Alƙur'ani muna masu imani mun yarda da shi, za mu sa shi cikin aiki, wani wulaƙanci wallahi Allah zai tsallakar da mu. Saboda haka a yi karatu, a saurari Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qudurin rasiyatin. Kuma gidan Annabi Suleiman ma'aikatar da ake a cika kududdufi da tuwo da shinkafa, kai ka san akwai gunda aka girka. To, wato tukwanen da gwamnatin Annabi Suleiman ta ɗauki masu girki, waɗansu irin manyan tukwane ne, rasiyatin, kafaffu, an kafa su. Kowace tukunya tana da ƙafa. Haka za zuwa a ɗirka ta ga gwanayen abinci. A yi ta, an yi kimiyya da fasaha, an sauke, an raba. A ci a sha a ga aiki. To ba cin dukiyar jama'a da ɓarna. To jama'a, ya samu gwamnatin da ba kamata ko bai samu ba? Ya samu ma'aikata ko bai samu ba? Ya samu dukiyar ciyar da su ko bai samu ba? Ya ciyar da su ɗin ko bai ciyar da su ba? To da tashin da kai na dukiya da mulki da komai, ga abin da ake bin ka bashi. I'malu, ku yi aiki, ala Dawud, ya ku mutanen Annabi Dawud, ku yi tauhidi, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi aikin hajji a matsayin mai shukura, ku nuna wa Allah da ya ba ku wannan abin kun gode. Wani za ka gan shi sammakon masallaci da, ta ranar da ya taɓa aljihunsa ya ji 200,000, sai a yi sallah 20 ba a gan shi ba a masallaci. Wai duniya ta yi daɗi. Suna rigima da amarya da abin nan. An fa kira sallah yana ce, "Ina ruwanki?" Kar ka ƙara, ba kyau. Ran da ka samu samu, to ka fi ma wanda baya da ko kwabo shukura ga Allah. I'malu ala Dawud shukura. Ku yi aiki.
Ya ku mutanen Annabi Dawud, matsayin aikin naku shukuran, godiya ce ga Allah da ya ba ku wa'ancan ɗaukaka. To amma kuma ka san ɗan adam ba wuce ce rogo ka gidan daɗi. Wa qalilan min wa qalilun min ibadi ash-shakur, kaɗan ne daga cikin bayina, in ji Allah masanin kowa da komai, ash-shakur, wanda nake bashi abu ya gode, kaɗan ne, sai masu rabo. Allah ka sa da mu a kaɗan ɗin nan masu rabo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.